Ɗan tijara, tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku gan shi, gashi nan ɗan tijara ne, tijara.
Ɗan tijara, kai ɗan tijara, kai ɗan tijara.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara.
Haka dai za a haƙura a ƙyale ni, tun da ba ku da wani aiki a unguwa sai munafurci, sai cin naman mutum ɗanye. Duk ba tattare mafarki ina kwance na ji ana na ji harshe na da haƙori na an samu saɓani, na san cewa to ana cin nama na ɗanye, ana munafurci da ni.
Ɗan tijara.
Din Allah, ni ba na shiga harkar kowa, kuma duk wanda bai ja mutuncinsa ba, ni ma ba mutunci ci na zan ja ba. Tun daga kan har liman har na'ibi har mamu, ba wanda zan raga. Ina ruwana da kuɗinka?
Ɗan tijara.
Ba kwa tashi abinku sai azumi yayi ku riƙa ɗebo wa mutane kunu kuna fito musu da shi da ƙosai uku uku, an maida mutane mayunwata. Ga abin da ya kamata a yi wa addini ba a yi ba. Kai kuma gidanka da an yi asham ka shige gida, kun je kun cika ji. Idan mutum abin Allah zai yi sai kenan, sai ka ji an je wai ana ba da kuɗi a gidan rediyo, ai wanda ya ɗau nauyin kiran sallah Malam Ya'u Jubur Agadasawa waye waye. Ina ruwana? Marayu nawa ne a nan unguwar, ga sanan suna buƙata za a aurar da su. Katifa idan ka siya, Allah zai rubuta ma lada. Sai ka ji can wai an tafi umara da bashi. Nauyin ma ya ishe ku, umara da bashi. Wallahi da wanda ya tafi umara da bashi da hakkin wani, wallahi gara ka tafi ɗan batta ka je ka siyo tsire na 500 ma ya fi agun Allah. Ba ruwana da arzikin mutum tun da ban je gurinsa na ce ya taimake ni ba. Da kuɗinka da rayin kuɗinka, ina ruwana?
Ɗan tijara, mai tijara.
Haba dan Allah. Karfe nawa yanzu? Karfe 6 da 'yan mintuna ka fara cikawa 'yan unguwa. Kullum kai kake tashin mu daga bacci. Ka san haƙƙin ɗan adam kuwa? Eh? Kullum kullum muna faɗa maka baka ji, sai yaushe za ka yi hankali? Ga kare aka kamar ne hankali. Yara 'yan ƙananu na unguwa wanda su ya kamata a ce su rinƙa yi, kana musu faɗa amma kai kake yi. Dan Allah, dan Allah, bawan Allah, mu kullum muna gaya maka ka dinga kiyayewa.
Barin gaya ma ka ji, kana ɗaya daga cikin munafukai na. Shi yasa ka fito, dama jira nake a fito. Kai har gaskiya ka sani? Kai baka taɓa laifi ba kenan ko? Ka fito wai zaka gayan gaskiya, to ka fara gaya wa kanka gaskiya. Tun da nan duk Laraba sai yara sun iyaye kun sa su wahala kuɗin Laraba. In koyarwa ce ka yi dan Allah man, biyan ku fa ake. Ku kira sallah a biya ku, ku yi karatu a biya ku. Haka addini ya ce? Har za ka ce ai bai kamata ba, ka wani tara gemunka. In an ce ina malamai za a tafi gidan gwamnati, ku ne ka saba babban riga, ku ne a gaba. A kawo abinci ka lamushe, wai kai malami, malamin kwaɗayi. Malami na Allah baya kwaɗayi. In an ce gashi sai ya ce a'a, Allah ya kawo. Ha?
To mu dai ba za mu daina gaya maka ba.
Sai ka taɓa ni, sai ka dangwale ni sannan za ka gayan magana. Bari in gaya ma, ba zan taɓa ji ba sai ranar da duniya ta bi da ni. Sanda aka kwantar, a tayar, a motsa ni ina da ƙyar, to ba ma laushi zan ba, sai in taushi, sai in taushi lubus, sai in yi lubus.
To shikenan, duniya ce ta ishe ka riga da wando.
Har da ƴar ciki ma. Kai ma ta ishe ka, ta ce ta ishe ka, kai ma ta ishe ka, ta ishe ka.
Ɗan tijara, mai tijara.
Ba ga arne da yawa, ƙarya ne, ya arne wallahi waran ne. Shushayi, ka jira ni ina zuwa shushayi.
Na'am. A'a, ina ma jiran ka.
Yawwa.
Me nake gani wannan?
Takalma ne zaka wanke mun. Kamar ya me kake gani?
Takalma?
Eh, kalman zaka wanke mun.
Haba. Wannan takalman zan wanke? Tun da ya taɓa ganin takalmi irin wannan? Takalmi aka ce takalmin dujar?
Saboda baka da mutunci ka zo ka wawar ga zamun takalma na? Eh?
Ban gane rashin mutunci ba. Za ka ɗauko min takalmi aka ce takalmin fa ɗauna kamun wanke? Wannan ai ba za su hunkuna nan ɗan gwangwanin ba sai dai aka duron guda.
Shi yasa ka wulaƙanta mun kana.
Shugaban ƙasar masu wankin takalmi a ce gaya mu a Najeriya.
To wallahi ka taro mat.
Mat?
Ka taro mat wallahi.
Dabi na taro ba mat ba.
Ɗan tijara. Gashi nan, ku gan shi, gashi nan, ɗan tijara.
Ya kaji? Kai da akwai bambanci ko? Neman halar kenan akwai wahala. Ya kaji? Ai ban yi komai bai. Ai da ka nuna mun baka da mutunci ni ma na nuna ma.
Zube min takalma naka je.
Za a zuba tun da ba na gado ba ne.
Ɗan tijara. Ɗan tijara. Mai tijara. Ɗan tijara.
Kai? Kai?
Mai tijara. Ɗan tijara.
Na zubar ma. Yadda kake takama kayan sana'ar ka ne, ni ma kayan sana'a ta ce.
Tab.
Ɗan tijara.
Na ga mahaukaci. Allah ya haɗan da mahaukaci.
Ɗan tijara.
Idan ma certificate ne da kai, zan daidaita malama ka gane cewa haukan ma barin ka ake.
Kada Allah gafara can.
Haukan da kace mutane ƙyale ka ake.
Kai haukan da kake wa mutane.
Barin ka ake yi.
Bannan.
Ka tarje da kai yau.
Bannan. Bannan.
Na jin bari.
Tunda nan ba ƙofar gidan tsoho ba ne.
Ai tunda ba tsoho ba ne ba sani ba ya ƙyale ni ba.
A bannan.
Ina neman halaliyar tawa. Tana ina ne ma? Dan amana. Idan ka mun haukan rusa ma kai ba aiki ba ne a nan gurin.
To.
Shiga cikin gida tukuna. Kai gida.
Zan rataya a wuyanka.
To kai gida ba.
Zan rataya a wuyanka.
Ka kai gida ina ga ma.
Na gaya ma zan rataya a wuyanka.
Na ga ma kai gida ba.
Idan ban rataya a wuyanka ba.
Idan ban gwada ma ne ka ba shi
To shikenan.
Allah taimaki bawanka kar ka bar bawanka ya lalace.
Zo mu shiga.
Kai! A'a. Ke!
Ke! A'a, ke!
Ya ina za ki shiga? A'a.
A'a, ke a'a, dakata.
Rashin kunya za ka yi min?
Asama'u, Asama'u, Asama'u! Ke, daga ina? Ina ka kamo wannan?
Kaya na ce.
Wace irin kaya? Mutum nake gani ka ce kaya. Kayan wanki ce ita ko me?
Kuma in dai ba so kike in yi miki ƙarara ba, tunda na ce miki kaya na ce ciki za mu shiga.
Ke kuma wace wannan da za a shigo da ke?
Ke wasa nake miki? Zan tattaka ki.
Ke, Asama, ki ja bakin ki ki shiru.
Na ɗauko kifi na za ki dinka yi min magana?
Kin san kan ku ba ta jiƙwa guri ɗaya. Kai! Daga ina kike ka ɗauko ta wannan?
Kifi ce.
A cikin kifin wace iri ce ita? Tarwaɗa ce ko karfasa ce ko kuma sukun biya ce ita? Iya?
Bana ce.
Wannan ɗin? Ke! Kalle ni da kyau. A gidanku haka ake rashin mutunci? Kama hanya ki fita. Gidanku ne nan? Mara kunya tsararre ka tashi ka ɗauko yarinya ka kawo cikin gidan nan? Iya?
Ka dai ganta ko? Dalla malama fita, kwartuwa kawai.
Leta kawai.
Kai.
Gaskiya.
Me ta zo yi gidan nan?
Gaskiya in fito miki a mutum.
To.
A mutum.
Ai dama ai ba mutum ba ne kai.
Yawwa. A bani ɓangare na in gina.
Allah ko?
Eh.
A baka guri.
Eh.
A tsaga gu a baka.
Eh.
To ba za a baka guri ba, ba za a tsaga guri a baka ba. Zan kira a zo a auna guri a fitar da kai. Gara in sayar ma wani ya baka kuɗin akan in zauna da kai a cikin gidan nan kana kunsa min bakin ciki. Ka ji in gaya maka. Ke! Fita tun da nan gidan ba gidan ubanki ba ne, fita. Mara kunyar banza, mara kunyar
Kwartuwa kwartuwa.
Kinga.
Kai!
Kinga.
Kai!
Kin
Dakata. Kai eh kai da na san haka zan haife ka. Da na san haka zan haife ka kai mun. Wallahi tallahi da na zaune ka mutu. Wani haihuwa Asara ce. Haka kawai.
Mama, Ya haƙuri mama.
Mara kunya fitsararre. Kai asarar shan nono na da kai wallahi.
Ya haƙuri mama. Rabu da shi, insha Allah shi ba za a yi.
Kuma za ka haifa sai an yi maka fiye da abin da kai mun.
Ya haƙuri mama.
Kinga, kinga, zo mana, zo mana. Me kuma?
Kana ji fa zagi na fite.
Kin san matakin da zan ɗauka a kanta ne? Ya za a yi ta zage ki in ƙyale ta? Ko ba ki ga yadda muke gwagwarmaya da ni da ita ba? Ki kwantar da hankalinki. Ni fa da fushinki fa gara gobe raran sallah. Ina gaya miki. Ki kwantar da hankalinki, zo mu tafi. Zo mu tafi.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara.
Salamu alaikum.
Yawa, hajiya.
A'a.
Yawa, hajiya.
Malam Sogiji.
Ina gajiya.
San da zuwa.
Ya gida ham.
Lafiya lau.
Ya gida.
Ina gajiya.
Alhamdulillah hajiya.
Kuna nan kalau?
Lafiya kalau.
Ya yaran?
Lafiya kalau hajiya.
Ya ruwa kuma?
Mun gode wa Allah. Ai lokacin.
To madalla, alhamdulillah.
Hajiya, zaki mamaki ne a gidanki.
To.
To hajiya, ni ne haƙu.
Eh.
Zama na musulunci.
Eh.
Zama na kwataka kuma zama na ake na lafiya.
Eh, haka ne.
Idan mutum ya ga abu ba daidai ba, to yayi magana.
Eh. Haka ne.
Yanzu hajiya, yanzu wannan yaro haka za a sake shi kamar tinkiya sakaka, sai abu duk wata masifa sai ya kwaso kina a sa masa ido. Hajiya, wallahi wallahi kirke sai na same ki. Lalle abin da ki ƙoƙarin ki wannan yaron wallahi maganin sa. Baki duniya fa hajiya ake baki fa na mutum wani.
Wallahi Malam Hamisu ba ido aka sa masa ba. Ba mu sa masa ido ba. Wallahi ba abin da ba na yi. Duk abin da ka sani da zan yi shi wanda wai zai tsorata ko ya daina abubuwan da yake, ba abin da ba na yi.
Inna lillahi inna.
Amma yanda ka san kullun tura shi ake yi. Yau idan ya fito da wannan, gobe ba shi ne ba kuma wani sabo ne daban. Yanda ka san wahayi ake masa na shegantaka. Yaron na haka yake ni har na gaji na rasa yadda zan yi da raina wallahi.
To yaron nan hajiya, ni dai ka wallahi idan ki zuwa nan yanzu insha Allah zai iya kwai.
Abin ya dame ni nima.
Hajiya.
Na'am.
In ya zo.
Eh.
Turo mishi, ai da kowa ne hajiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne, mugu ne sai me shi.
A turo shi zo same ni. Ya zo same ni.
Wannan haka yake.
Ba komai.
To na gode fa, Allah bar zumunci.
Allah ya Ba komai hajiya, ba komai.
Na gode wallahi, na gode.
Ba komai.
Oh, wannan yaro, wannan yaro, wannan yaro, ka duba dai ka ga Malam Hamisu duk da shiru shirun sa a unguwan nan. Wai har ya iya tahowa yanzu ya zo ya kawo ƙarar ɗan nan, ni dai Allah ya shirya min shi, Allah ka shirya min shi dan.
Tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan kuka gan shi, gashi nan ɗan tijara ne, tijara.
Ɗan tijara. Kai ɗan tijara. Kai ɗan tijara.
Ka gane ni?
Ya zan gane ka haka?
Ɗan tijara.
In nema haka ai ina ganin zaka fahimce ni ko?
To.
In kuma baka gane ni ba, ai ka gane ka je gidanmu ko har ka ce a turo ni, to an turo ni menene in na zo wajenka?
To yanzu kai da nace a turo kan, ka ɗauka shi wani turo ka da aka yi ba ƙauna ce sa a turo ka ba. Yanzu kai ba ka jin kunya don girman Allah ka dubi wannan. Kana ɗan musulmi a sai a cikin musulunci ka zo yanzu wannan ne wannan.
To musulunci ba a zuciya ba ne, shi kuma attaqawa hahuna tsoron Allah ya a zuciya yake ko? Ko ba haka ba ne? Kuma duk kai ai dan adam ne, dole ba za a rasa ka da wani abun da kake yi wanda Allah baya so ba.
To yanzu ina zuwa dai. Wannan ba ni ba ya wannan ba. Kai ba ka jin kunya. Mahaifinka ya zo amma mahaifiyarka tana da rai. Rika ɗauko mata magana kala kala. Wallahi ka kiyaye duniya baki mutum yanzu gara baki maciji. Ka ɗauko wannan ya zata da kai.
Kai ne garanto na, kai za ka yi mun garanto, ba ɗan adam ne zai mun garanto ba, Allah ne zai mun garanto tunda shi ne shahidi.
To, ka kiyaye kanka, ita duniyar kake gani, wallahi duniyar yawa ta fi ƙarfinka. A zo a gaya ma gaskiya kuma ni kuma ce a tura da zai magana ke zo to wani ga maka.
Har abada ba ku da wanda za ku yi wa wa'azi sai talaka mai ƙaramin ƙarfi. Ko wa'azi ne ba za ku yi ba sai azumi ya zo. Ka ji wani na ɗau nauyi, ni ne mai ɗaukan nauyi. Ɗaukan nauyi riyar riyar. Idan ɗaukan nauyi ne, marayu nawa aka bari a unguwa wanda ya kamata a tallaba? Ai mahaifina ya rasu, waye tallafan? Waye taimakan?
To ni kaji ne, kaji ce kaji murya ta ne.
Saboda me ba za ku taɓa gaya mutum gaskiya ba sai talaka? Ai ga masu yin abin da ba kyau nan a matsalita, a yi ha'inci, a yi kawarci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka mai ƙaramin ƙarfi.
Ka kiyaye ni fa.
Saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi, buhu 2 da siga.
Ai ya kake daidai ni.
Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina, bismillah 19, kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye ni fa. Ka gani?
To abin da zan gaya ma, ka fita daga wurɗata kawai.
Ani bai maka ne.
Eh. In ka ga dama kai mun addu'a, in ba ga dama ba ka ƙyale ni.
Zaman lafiya.
Allah shine mai shiryewa.
Addu'a wallahi ko ba ka so da maka addu'a sama da ita.
Ha? Allah shine mai shiryewa, kuma duk mai ganin wani a watse yana ganin ai wane ya watse, shi ya tsira. Ha? Aljanna ta mai rabo ce. Kuma in Allah yadda albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun dace mun tsira. To abin da zan gaya ma, ka fita daga hurɗata.
Mahaifiyarka ne muna zaman lafiya da ita, shi ne kawai ka haka.
Daga baya kenan.
Allah taimaki bawanka kar ka bar bawanka ya lalace. Ainiya a sa awaki garke, kura ta yi ta yawanta, kalacin akwai hadusa in ba ta samu ciyawa ba. A ba ta ɗiyan gawo in kau take cin shi ta lalace.
Wannan shine magana.
Allah ya ja zamanin Galadima.
Abin da yasa na kira sarkin gida, na kira ka nan gurin mai wannan sirri da kai.
Eh,
Kaga sarkin da abin da yake mana ya fa ishe ni.
Ranka ya daɗe.
Sarauta fa ya gada na gada.
Wannan gaskiya ne.
Da abin da yake kallon sa nake yi.
Eh,
In ya zo na a fada, kaga din da yake wani kumburi ina cika, sai ka ce shi kansa. Mu za mu yarda da irin wannan? Ba za ta sabu ba.
Ranka ya daɗe. Kamar baka san tarihin gidan nan ba. Ai shi sarki haka haka yake ganin ka. Ai ranar da ya hau mulki,
Na'am.
yasa aka ɗago kundin tarihin gidan sarauta ya karanta huɗubar kakansa. Ni na karanta masa huɗu batin galibatin ya huɗu ba gamshasshiya. Ku bani gargali ne, kai ka sani.
Na san wannan.
Kabila biyu ce, da bani gargali da bani harɗubu. Su suka haɗu.
Eh, ƙwarai. Su ne usulun sarauta garin nan.
Tun zamanin sarki ya judu ya ce a haɗa ku. Ba wacce za ta yi sarauta sai da ɗaya. Ɗaya kuma ta fi ɗaya ƙarfi, naku ya fi ƙarfi, amma sai aka samu rashin sa'a ya mutu a filin yaƙi.
Haka aka yi.
Kamata ya a ɗau ɗaya daga cikin zuri'ar ku a bashi, amma tun da abin munafurci ne. Kakanmu da ya faɗi wannan maganar, Allah ya ji ƙan Lawisa, aka yi masa yankan rago.
Allah. Eh, haka aka to wannan abu Allah ya gafarta masa, ai ya shahada.
A matsayinsa na bawa aka ce ina ruwansa, bawa yana magana ne a sarauta.
Ba komai. Ya yi shahada.
Kana ji na?
Na'am.
To shine aka ce ku har abada di'in wa da'iman daga nan har Allah ya busa ƙahonsa kuna nan a Galadima. La malikul alaikum fil hazar dari, ba za ku taɓa yin wata sarauta ba sai dai Galadima.
To abin da nake so da kai sarkin gida, wannan magana da muka yi da kai akan wannan isho da muke so mu darar da shi. To idan ya tabbata, kaga wannan matsayi na Galadima, shi zan baka.
A hawa dan Allah.
Wallahi ne maka alƙawari.
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
To shikenan.
Matarsa ma ai sai yanda ta yi da shi. Duk wannan fa kama a ba da ba ta iska ba ce?
A gurin madan akin banza ne?
Ni nake kallon abin da ake yi. Ta sa shi rawa, ta sa shi waƙa, ta sunkuya ya goya ta. Ina kallon bijiri a gidan nan.
A'a ba wani abu ba ne ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba. In takama sarki sammako ni a hanya na kwana.
Godiya nake kai na rasa ma me zan ma Eh, a gama lafiya.
Ba komai wannan Allah ya tabbatar. Amin amin.
Sarkin gobe, sarkin gobe, sai ka yi sarauta. Eh.
Amfanin haka babu amfani, shi yasa ake so duk mutumin da zai kira ka mu'amala ka kai ƙoƙari ka kamanta gaskiya. Ni ban ji daɗi da wai har ita ku kuna yin hayaniya ba. Dan Allah ku rinka kiyaye ka ji ka yi haƙuri kuma ga wannan kawo mashin ka je ka same shi.
Salamu alaikum. Akara maka ya gaji.
Ranka dai ya ƙoƙari an fito.
Lafiya lau. Dama na je gida ne aka ce ba baka nan.
Ayya, lafiya dai ko?
An ce yayana ya ci maka mutunci san ran shi, ya yi maka wulakanci.
Saboda kawai ka bashi shawara.
Kuma shine wannan.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi mu ma haka muke fama da shi, musamman ma ni da nake kanwasa haka yake ci mun mutunci san ransa. Baban mu ma bai ƙyale ba, ka yi haƙuri.
Wannan ai ba wani abu ba ne ko? Babu komai. Kuma fa ai haƙƙi ne akan mu, dole sai mun sauke shi. Mu ci gaba da gaya masa gaskiya har lokacin da Allah zai ganar da shi daina wasu ɗabi'u da ba su da kyau. Babu komai.
To na gode.
Ni ke da godiya.
Na gode.
Allah ya kiyaye. Na gode sosai.
La la la. Ashe ba ki da mutunci?
Kawai sai ka kwala min wannan abun.
An kwala miki.
Kai. Ita kake duka da wannan ɗan iskar takalmin naka mai kamata jirgin ruwa? Shi ne kake duka ta?
Saboda bata san muhimmancin takalmi ma na ba, wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi. Wannan ran Asabar nake sa shi. Wannan na ran Lahadi ne. Wannan na Litinin ne, ga na Talata. Ga na Laraba. Wannan saboda ko harkar fati ina ji da shi, shine ta ɗauko take baɗa ma ƙasa. Kin san darajar takalmin ne?
A'a, yanzu darajar takalmi har ya fi nata? Ƙanwarka ce fa, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya fa da ita. Amma za ka zo ka ɗauki wannan mantareren takalmi ka dinga mauta mata ba sai ka karya mata ƙashin baya, sannan hankalinka zai kwanta, mara kunya fitsararre. Iya?
Ai ba so na ake ba, an fi santa. Duk abin da na yi ran nan zuwa ne nace ba ni da lafiya, nace ina yin atini aka kasa sai mun tarazan. Ita ko har ƙarin ruwa aka yi mata ran nan.
Kai yanzu a girman ka da tsaba rashin mutunci irin naka mara kunyan banza mara kunyan wofi fitsararre, na ƙara da ka sake ɗaukar hannu ka doki yarinyar nan, wallahi ranka zai ɓaci.
Kuma gara ma da ba a siya maka maganin.
Ɗan tijara.
Ka jin gaya maka. Saboda baka san darajar iyaye ba ko? Baka da mutunci ko? Allah wadanka. Mara kunya fitsararre. To Allah ya isa tsakanina da kai nono na ma da kasha.
In bai isa ba zai dan jima da kabewa ne.
Tijararren kawai, ɗan tijaran kwa. Za ka ci gidanku wallahi ne nake gaya maka. Mara kunya fitsararre.
Saboda gorin da kike min ya ishe ni. Ki mun gori da safe, ki mun gori da rana, ki mun gori da daddare. Na kasa walawa saboda gorin da kike mun. Shi yasa na ce to shikenan bari in sauke wa kaina nauyi. Kullun gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba. Shi yasa na ce to bari in tafi in je in biya ki nonon ki da na sha. Kin ga in na biya ki nonon ki da na sha na huta. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono. Tunda naki tsala na sha, shi yasa kuma na hannu haɗo miki da mai. Sai da na tafi haccan dajin Falgore na je na sa nono shugaban yan fura ta jihar Kano baki ɗaya tana nan a Depot, na ce to a haɗa har da gaya. Gayan ma yana tafi. Kin ga in na biya ki shi kenan salin alin ba kare bin da mu.
Ka kawo min nono.
Eh.
Baka biya ba. Har yanzu baka yi komai ba. Saboda yanzu abin da nake so in gaya maka, bayan ka kwanta a ciki na wata 9, na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. Ba abin da ban maka ba na wahala, ka hana ni bacci da safe, ka hana ni bacci da rana, ka hana ni bacci da daddare. In baka da lafiya in ɗauke ka in kai ka asibiti, ina faman ɗawainiya da kai. Har Allah iraya ka ka girma ka zama mutum ɗan iska kake ci min mutunci. Ka zama haka. Sai da na rene ka ka zama haka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi, kuma ni ba nonon saniya na baka ba. Nonon mutum ka sha, ba nonon dabba ba. Dan me zaka ɗauko nonon dabba ka kawo min?
To tun da haka abin yake, fito na fito zaki min makaɗin bigin dilko? To shikenan, ai kwanciyar da ne taki a ciki, ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe, an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye min canjin.
Ai babu wani kuɗin barka da aka zo. Saboda da aka san ma an haife ka ɗin mugu abin da zaka zama kenan tantiri a duniya.
Kyai da wani.
Ba wannan ka tsaya ka ji.
Kyai da wani.
Sha sha sha.
Ai ta ce wa mutum wani ai kai mun gorin haihuwa.
Wanda ba ka da mutunci. Ba wani matar da ta zo gidan nan da ta yi min barka, balle in ce na samu wani abu a gurinta. Ƙarya kake yi, munafiki. Ko ai ko ban tsine maka ba, wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka, kuma za ka ga yadda za ka gani a duniyan nan, ko ban ce maka komai ba. Kuma duniya ce ta fi bagaruwa jima. Ina nan ina jira Allah kuma kai ya kashe ni sai na ga ƙarshen ka.
Ranke daɗe, ranke daɗe Hajiya Asma'u.
Kai ne?
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya. Ya kamata a ce gaskiya duk wannan hanyar da wannan ɓacin ran da kike a ce ya kau, tunda kin san tsawon lokaci da muka ɗauka kuma da hidindimu da ake taiwa juna, ya kamata a ce yanzu mun fuskanci inda muka fuskanta, a yi abin nan a wuce wurin. Amma sai ya zamanto cewa daga lokacin da na zo wurinki zan ga kina wani turɓunewa, kina ɓaɓɓatare, ba kiya ba ni fuska, ko da na daƙiƙa ɗaya ne in samu ɗan ji farin ciki a raina. Wannan ina ganin ba tsari ba ne.
Da Allah malam dakata. Ni wallahi da ka zo na fito na rantse ji nake wata magana arziki ce ta kawo ka. Ka zo kana mun wasu maganganu marasa makama. Ni wana ne yake tilasta mini. Ni wallahi Allah karfan kafa. Kaga da Allah ka saurara. Ni aiki ne a gabana. In ka gama tsayuwar ka nan da awa 5 ka iya ƙara gaba ko?
Asma'u! Asma'u! Da kuɗi na yarinyar nan da ringa mun wulaƙanci. In musu hidimar shekara 10 ina fama. In biya kuɗin makaranta, in fente muku gida, in siya yanke mashin, kuma ki zo ki wulaƙanta naka?
A'a, amarya kenan. Yanzu fa nan da jibi shi kenan fa zama a wannan ƙofar gida fa ya ƙare, sai dai mu yi a gida. Kai. Amma dai ina fatan duk wani shirye-shirye kin gama.
An gama ba komai.
To in fa akwai wani abu ki faɗa. Amma wanda ba kuɗi da yawa. Eh? Amma ba ki sani ba a bikin nan ba DJ. Mu bikin mu ba raye-raye.
Yau eh.
Yawa ba DJ.
A'a, wane ne a nan?
A'a. Faga da mutuwa ya. An yi lafiya?
Ba na buƙatar a girmama ni.
To.
Ba buƙata nake wai sai ka girmama ni ba. Yawwa. Kuma bari in gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba. Ba na ƙaunarka. Ba na son ka, in gaya ma gaskiya. Yawwa. Me is ni duk wanda ba zai bani ba me ranarsa? Tun mutumin da ba zai taimake ni sanda nake buƙatar taimako ba me zai mun? Bari in gaya ma gaci. Mun riga mun samu wanda za mu bata Alaji, za mu bata Alaji babba. Shi yake mun wahalhalu. Har ka zama mutum. Wai yau kolo kolo ya zama mutum. Kar fa ka manta fa sanda ka zo nan fa a Rima House ka zo fa da jakarka kana neman wai ina yan filafilai. Yan filafilan ma baka iya faɗa ba. Salamu alaikum jama'a. Da Allah nan ne wurin yan fil. Wai yau ka zama mutum. Hacca kake zaka ba harka. Ka daɗe baka bari ba. Barin gaya ma gaskiya.
To banda abinka ai mutunci ya fi komai, mutunci ya fi kuɗi. Dan bana baka wani abu ai ba shine nuna ina ganin mutuncinka ba ko? Ko da bana baka komai akwai girmamawa tsakaninmu da kai a matsayina na wanda zai auri kanwarka. Kuma a garin ma su ne masu kuɗin garin.
Ke zo ki fice. Zo ki wuce. To barin gaya ma. Ba za mu baka ba. Insha Allah ba za ka aure ta ba.
To amma baka sani aure kaddara ne, idan Allah ya kaddarta ni zan aure ta wallahi baka isa kana.
Barin gaya ma, na riga na san komai muƙaddari ne daga Allah. Ni jahili ne, kaga na san qawaidi, na san ahalari, na san ishimawi, na san Izziya, na san arsali, na san badili, na san sarmagandi, na san Ibn Majah, na san qira'atul musawwara. Barin gaya ma, kar ka dauken jahili. Kuma tun daga kan wa man yuslim wa man yaqanid tilkar rusulu qala fa ma awalam yara subhanallazi, na san komai.
Eh to amma ka manta fa kolo kake gayawa, ka ga na fi ka sanin wannan.
Yawa sai min sa din na sani.
To amma ka saurara mana, kai ka san ilimi amma baka amfani da shi. Irin ku ne kuke fakewa da abiya dan fara ku shiga ku yi ta tsinewa mutane kuna zagiya, kuna zagi.
Eh
Ilimin naku na banza ba ku amfani da shi.
eh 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 me kan angulu kafara can, me kan angulu.
Ka ce ka sani amma ba aiki da shi. Da Allah ji.
An yi teɓa, an yi teɓa. Ba za mu ba kanwan mu gardi kolo ba. Sangandali, sangandali, Sangandala ɗan uwa yau ga gardi, yau ga gardi ɗan uwa ga gardi, kemi gardi ɗan uwa sun dare, sangandala ɗan uwa.
Alhaji.
Ai hajiya, ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Na gajiya. Awon lafiya?
Kuna nan kalau?
Lafiya ne.
To madalla. Ai da ni ce ma zan je har ofis ɗin dai kuma sai Allah ya sa gashi ka zo.
Ayyo Allah sarki.
Wallahi Allah. To, Alhaji, magana ce za ta yi daɗi ba za ta yi daɗi ba.
Na'am. Na.
Amma ba yadda za a yi sai haƙuri. Magana ce akan yarinyar nan Asama'u. To, yarinya dai ba yadda ba a yi ba, ta dage dai ta ce ita dai gaskiya ba ta son wannan lamari.
Eh?
Eh, Asama'u ba?
Eh.
A ɗan makarantar su ne take so. Ita shi take so ta aura. Ba ta so a aura mata kai. To ka san yaran yanzu, ka haife su ne baka haifi halinsu ba.
Gaskiya ne.
Ko ba za ka yi mutum tilas ba.
Gaskiya ne.
Ka yi ɗawainiya, amma dai Allah ya saka da alheri. A yi haƙuri, Allah ya baka wanda ya fita.
Ba wani abu, na gode.
Ita ma kai ma Allah, ita ma Allah ya bata wanda ya fika.
Ba komai, na gode.
Dan Allah ai haƙuri Alhaji.
A ba wani abu, na gode.
Yawwa, a gaida gida. Na gode, madalla. A gaida mutan gidan. Yawwa. Asma'u. Zo da Allah. Ki san kiranki da na yi? Na kira ki ne in gaya miki mu ɗan yi shawara. Kin ga dai bikin nan ya taso. Bai fi saura kwana 2 ba. To, gashi ba mu da komai a gidan nan.
Gaskiya ne.
Na harkar bikin nan. Dama kin ga kawunki na Katsina shi ya alƙawarin zai kawo min kuɗi. Idan ya kawo kuɗi za a sai ɗan su shinkafa su ɗan kayan miyan nan dai abubuwa da za a yi dai a yi bikin nan. To bai kawo ba, gashi abu ya ƙure.
Gaskiya ne.
Ko? Na ce to ko a kama talatalan nan na wannan yaron a sayar. Sai ya ga to kuɗin talatalan ma nawa zai yi?
Gaskiya ba zai isa ba kuwa.
Ba abin da zai yi kuɗin talatalan nan. Sai na ce to shikenan tunda yana da akuya. Ɗauki akuyar nan sai mu sai da ita. Idan muka sai da ita, idan aka yi sabgar bikin nan aka gama, na samu irin ɗan gudunmawa wannan dai mai taro sisi na samu gudunmawa sai in haɗa kuɗin shi bashi sai masa ƙari ma. Ko?
To mama, anya kuwa kina gani in aka ɗau akuyan nan aka siyar ba zai yi ce wani abu ba? Kin san fa ba shi da haƙuri akan kayansa.
Haka ne kam. Zai iya haƙuri, zai iya ƙin rashin haƙuri tunda dai ba shi da alƙibla guda ɗaya. Ko ba haka ba ne, saɓanin abin da zai iya cewa zai yi. To amma da kai da kaya ai mallakan wuya ne. Da shi da akuyar din nawaye ba nawa ba ne?
Zaki ne.
Shi ma ai mai rufa mana asiri ne.
Gaskiya ne.
Dan na sai da akuyarsa kuma sai ya dawo matsala?
To a siyar ɗin kawai shi kenan.
Kuma balle da nace zan ƙara masa ma? Hakan za a yi. Zan kira a kirawo Bandaro.
Eh.
Sai zo kawai sai akuyar tunda dama yana siye. Kuma na san zai sai ta da ɗan daraja ko?
A zai siya.
Yawwa. Kin ga shikenan a yi biki lafiya a gama lafiya asirin mu a rufe. Ba mu je muka tona kan mu asiri cewa muna neman bashi ba, ko ba haka ba ne? Kin ga ɗan kawun naki ya kama shikenan ma sai a haɗa a bayar, an riga dai an gama. Ba sai mun fita makota muna roƙo ba. Yawwa, haka za a yi. To, ka ganta nan da ya Bandaro.
Eh, ƙwarai.
Ka ganta? Ka ganta?
Isin na ganta, na ganta.
Eh. To.
To, Hajiya, ba tare dai da ɓata lokaci ba. Wannan akuya ni yanzu ban fito da kuɗi ba ne, amma mafi sauƙi kawai zan ɗauke ta zan je, idan na kai ta aka saya, to abin da Allah ya sa aka samu sai na zo na kawo miki ke kuma ki bani nawa, kin ga ki ɗauki naki na ɗaunawa.
Eh. To ba damuwa.
To shi kenan, To madalla, to ba matsala to.
Ya yi kyau sai ka kunce ta ka kai ta, yawwa da Allah. Ka dai san da yadda harkokin dabbobin suke ne.
A ai ba matsala ai.
To, kin dai ga kaya.
Wallahi kaya sun yi.
Alhamdulillah.
Gaskiya tabarkalla yarinya ta zo da goshinta. Wallahi kaya sun yi.
Ai shi ne fa.
A yaron ya yi ƙoƙari.
A ba laifi a marar nan ta yanzu?
Wallahi. To yanzu me ya rage kuma wanda za a fita kunyar jama'a?
A'a yanzu ba abin da ya rage tunda dai biki ne ai kin ga sani sai a zo a hau girki. Kin ga na sai buhun shinkafa guda 2. Na sai kaji guda 10.
Ga naman ragon nan.
Ga naman rago.
To.
Ko? Kin zo mana da su man gyaɗan nan.
To ai shikenan.
To ba shikenan fa, me ya rage?
Eh, gaskiya sai ta rana.
A ci wani Ai, ba ku yi buɗe ba ne, bari in yi buɗe ƴata.
Tunda Ya riga dai da goshi da Lamari.
Alhamdulillah.
Allah sa mu ga na suna haka.
Zumar kaɗi, wai zumar kaɗi, rannan da ta yi walle lalli ba ga direba na shagalin fili, har na ga raguna da buhun kwama. Ai masu binta suka waɗa mani duk inda ta buga ta da ɗakyar kai. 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 Wance ta aka yi take ta wala gigi ko me? Ina aka kaɗa mun akuya ta ne? Eh? Eh? Na ce a daina uzurawa akuyan nan, ko? Ina aka kaɗa ta?
A'a, ba kaɗa ta aka yi ba, da ka zo sai ka ga abin da yadda aka yi da yadda ita.
Ko kuma ku kubo ba, sai na ji? Ha?
Kana ji?
Eh, ina ji.
Ka san ai bikin ƴar uwan nan taka ya zo.
Haka ne.
Ko ba haka bane?
Eh.
Kuma na ce maka kaɗan kawo ɗan abin da za a abin nan. Ka ƙi dama ka san halin da kake ciki. Shi da ni kuma kawunku na Katsina ya ce zai bani kuɗi a sayi ɗan shinkafar da za a yi sabga bikin nan, kaga dai bikin nan ya zo. Kuma babu. Shi isa sai na ce to tun da dai babu ma mu da kuɗi a hannunmu kuma. Shine aka kama akuyan nan, na kira bandari ya zo ya kama ta, aka je kasuwa aka sai da ita. Da aka sai da ita kuɗin yanzu idan muka samu sabgar bikin nan kuma ya aiko ma kaga sai in ƙara maka da abin da na samu in baka. Kaji dalili kenan da yasa aka abin nan akuya.
Ni magana ya na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. An ɗauki akuya ta an siyar? Haba, haba da Allah. Akuyar da nake takama da ita, nake mafarki da ita, akuyar da nake ganin ita ce silar arzikina, akuyar da nake ganin da ita zan kera makiya. Wannan akuyar fa ita na dogara da ita fa, ita ce zan samu fa in tsira. Kawai sai a ɗauki abina a siyar ba izini na, ba lissafi kenan. Wallahi an taro mat.
Ni uwarka ce fa, yanzu da kai da akuyar duk mallakan waye? Ba mallaka ta bane?
To haka ne ba sai a bari ba, in na mutu, in na kwanta dama sai a yi iko da abina. Eh?
Au sai ka mutu zan ci dukiyarka? Da yake ka zama tijararre dan tijara ne kai?
Nan na zo gidan nan, in na zo na ce miki ina da buƙata ba a yi min. In na ce ga abin da nake so ba a yi min, kuma sai a ɗauki abina a iko da shi. Nan kike nuna kin fi ƙaunar wannan yarinyar a kaina saboda ana ganin ta samu mai hannu da shuni. Ni waye galihuna? Waye galihuna? Dan marayan Allah.
Kai maka duka dan Ni za ka yi wa martaba.
A ta can. Wallahi an taro mat.
An tarowa?
Wallahi an taro mat.
Wace ce mat kuma?
Wallahi an taro filas.
Za ka ci
Wallahi an taro filas.
Saki.
Ko filas ba za su gaya mun wannan abin da aka yi mun ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An taro wallahi za a ga abin da zan yi. Allah.
Za a ga abin da za ka yi ko?
Alƙur'an sai an ga abin da zan.
To kai ma sai ka ga wanda ya maka abin da za ka yi din.
Allah ya kawo da ɓacin rana. Ya ko da magani ba daɗi. Ya kuɗe.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa ka haifi da a cikin ka. Ya zauna dinga gaya maka irin wannan magana, ni kan na shiga uku haihuwa ni dai ba ta min rana ba wallahi tallahi kuwa. Maza ke da Allah har haɗa farantan nan ki haɗa su guri guda na cin abinci ne. Kin gane? Yawa Hajiya Balaraba.
Na?
Tukunyan nan kaman kwano nawa kike ga za ta ci ne?
Ai wannan tukunya za ta ci kamar kwano 7.
Kwarai kuwa. Za ta ci 7?
Za ta ci.
To shi kenan. Itacen zai isa ko dai sai an ƙaro?
Akwai itace a wancan ɗakin saboda baki muka kawar da shi a samu gurin zama. Ke, ɗauko mana ashana. Kin ga, ke kuma ɗauko mana tukunyar markaɗen nan.
Ɗan tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan ku ga ɗan tijara, ɗan tijara,
Nan ne gidan.
Mai tijara.
Asama'u! Na ji ana kwankwasa gida, masa ki je ki ga waye. Komai da komai dai yayi, ba abin da za a nema ko?
Komai komai ya haɗu kicin.
Magin yana nan fa a kicin.
Malam, lafiya?
Lafiya kalau. Dan gidan muka zo, ina matar gidan?
Tana nan.
Kira wuta.
Yallaɓai, kar a sassauta. Yawwa, ku yi aikin ku kawai.
Lafiya?
Mama, wa 'yan sanda ne suka zo.
Eh me?
Wake suke nema.
Ni suke nema kuma? To ni me na yi? Kin ga yaron nan ko?
Allah ita ba yaya ne je janyo wata jarabar ba.
Allah dai ka shirya mana yara.
Ni Allah ya haɗa ni da jarababban wa wallahi.
Ke, ina shiru.
Mama, ɗauko mayafinki.
Ina ɗauko dama ni tunda na je gidan iya ta bai ba.
Kin ji wa'yan sanda.
Kuma ana ranar biki.
To ai shi ne.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Dama abin da aka ajiye ku, ku kare wa mutum hakki, ku bi wa mutum hakkinsa a gurin mai hakki. Yawwa, duk kawai duk wani maganganu da za a yi ba ruwanku, ko wani a ce ana wani abu.
Allah dai ya sa ba yaron nan ne ya muku abu. Ranka daɗe, me ya faru?
Ita ce wannan?
Eh, ita ce.
To yalla bai, me ya faru?
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Iya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ɗana ne fa, ni na haife shi fa. Biki kaban wasa fa ake yi a cikin gidan nan fa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To shikenan. Ku yi haƙuri, bari in kira ɗan uwana, bari shiga ɗan kira ɗan waya, kira ɗan uwana.
Yallaɓai, kuna barinta tana shiga, ashe ma aikin ta kuke yi. Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun kidnapping, a ɗora mata turmi ta haure.
Kwantar da hankalinka, tunda hukuma ta riga ta shigo cikin abin, komai ya ƙare.
Kai yanzu yaya abin da kai ya dace.
Ke, zan shigar da ƙaranki, kake mun rashin kunya.
Wuce mu je.
Ke ma wuce.
Ya iya ɗauko min 'yan sanda ake ɗin ma ba bari.
Ke ma wuce mu tafi. Wuce mu tafi ke ma.
Ni sai na ɗauko.
Je ki ɗauko. Ɗauko mayafin mana ki wuce mu tafi. Ko gadi ke ban mu. Wuce mu tafi.
Ba a shiga ta nan fa. Ba a shiga ta nan, ya za ka shiga ta nan?
Ɗan tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, mai tijara, ɗan tijara, ɗan tijara, gashi nan.
Oh, Attine? Tun ɗazu tun da suka tafi har yanzu shiru. Muna zaune nan mu muna ta abu na farin ciki, muna ta zaune, uwar biki ba ta nan.
Towa ya sani wannan abu ko kuma binta za a yi.
Allah dai ya sa lafiya.
Amin da
Wannan shine ana dara ga dare yayi. To Allah ya sauwaka.
Kin gani uwar biki ana faram ne biki ga 'yan sanda.
Wallahi kuwa Allah dai ya kiyaye.
Amin, Allah dai ya shirya mana yara.
Amin amin.
Gaskiya da cikin ai sai bata. Ai sai a bata wallahi. Ba zaman lafiya. Zaman lafiya ya kare.
Dama kai nake jira.
Kike jira in shigo me?
Ina take?
Sanda ta siyan mun da abu aka ɗau hakkina, kin gaya mata kin ce ka tai?
Yanzu dan Allah dan Annabi kai mana kuɗin akuyan nan taka ko nawa ne mu biya ko Ko ya kuka ce a tune?
Kware kuwa. Kware kuwa. Ko nawa ce kai kuɗin da za a biya?
To bari na gaya miki. Ba wai magana ce ta kuɗi ba. Ni ma daidai gwargwado Allah ya rufan asiri tunda ajje ta ne dan na zama wani abu. Sai aka yi mi noma, aka ce mi kiwo. Na zo na ɗauke ta ne saboda mai danna talafi kaina. Ni ma wani lokacin a nuna na a idan duniya in shiga sahun masu arziki. Ko da gidan mai uku in gina in bar baya. Kar na mutu bani da komai in bar baya da ƙura. Na zo ta zo ta ɗauki abin nan da ciki aka sai da ita, mun yi da akuyan nan 'ya'ya shida za a haifa mun. Zan je in ɗauko haya Fulani su zo su riƙe ana min kiwo. Ta zo ta kame ba kunya ba tsoron Allah aka murƙushen akuya dan bikinta. Ni an yi tunanin ai mun biki, ni ba ɗan adam ba ne ba ko me.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya? Ka kiyaye duniya. Baki uwa ba.
Bari in gaya miki.
Ba a gaya min in ji, sai dai duniya ta sanar da ni. Duk abin da za ki gaya min ba zan ji ba. Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. Sanda in an ajiye ni bana iya zama. In an tada ni bana iya tashi. Kin gane? In an ce ci bana iya ci, to sai na saduda. Sannan na riga na san ba ma laushi zan ba, taushi zan yi. Sai na taushi.
Yalwaji, kin ji abin da yake faɗi. To ku saba wannan ba shi da kirki.
Sai na taushi. Eh, in lokaci na ya taushi ma zan. Amma duk abin da za ku gayan ba zan ji ba. Ina kan giyar rahin mutunci na. Yawa. In kuma duk cikin ku akwai wadda take ganin fitsararriya ce ita, te mun magana ku ga abin da zan yi.
Wa tsaya, wa ma zai masa rashin mutunci mutumin da ya uwarsa ma wa zai ƙyale a nan? Mu ba ruwan mu wallahi, kai ka je kai abin da yake gaban ka kawai.
Dan ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari aka.
Kai ki yaro ba mutunci ba tsoron Allah, uwa mahaifiya ya kai ta rufe ta. Wai akuya wai ya shida. Kamar haka suka yi da Allah.
Ikon Allah.
Ka wannan bai da mutunci.
To Allah ya sauwa.
Bara zan kirawo ka. Amma hajji, abin da nake so da ku, ku je ku nemo duk inda wannan yaron yake. Saboda shi ne ya shigo da karan nan, ba yanda za a yi mu sake ta ba tare da ya sani ba.
Haba yallaɓai, dan Allah dan Annabi, ku taimaka mana dan Allah. Kun ga yanzu muna tsakiyar hidimomin biki wallahi. Yanzu ga matan nan da yarinya nan dukansu a hannunku. Dan Allah ku taimaka mana ku sake su dan Allah.
Wato hajiya, abin da zan gaya miki, yaron nan kawai za ku turo ki cire muku yarinyar nan. Domin in dai ba shi kuka ɗauko ba, to fa kuna cikin matsala. Yawwa, wannan shine shawarar da zan faɗa muku domin aikin ɗan sanda fa ba fa aikin wasa ba ne ba fa.
To, dan Allah dan Annabi ku taimaka mana. Yanzu yaron nan ina za mu je mu nemo shi? Saboda Allah ku rufa mana asiri a matsayin ku na musulmi ƴan uwanmu, ku taimaka mana dan Allah, muna cikin hidimar biki. Idan ya so bayan biki ni da kaina zan kama ta nan da yarinya nan zan kawo muku su. Ku taimaka mana dan Allah dan Annabi.
To ina zuwa, kina nufin kenan mu sake ta ba tare da saninsa ba, kuma idan ya ganta a gari fa me za a ɗauke mu? Kin san mun kare martabar aikin ɗan sanda kenan?
To ni na amince, dan Allah ni ku riƙe ni, ita ku sake ta dan Allah.
Ke a riƙe ki?
Ina zuwa, ke wanda ya yi laifi a kamar shi muke tsarewa ba wanda bai laifi ba. Akan me za mu tsare ki? Muna tare da wacce ta yi laifi. Kuma abin da zan gaya muku ko, a ka'ida aikin ɗan sanda idan mutum aka rufe mutum baya awa 24 a station. In ya wuce wannan awan to za mu kai shi kotu. Saboda kun kazo baka same ta ba to za mu tura ta kotu.
Ya hujja, Allah ya baka yawan rai. To Alhaji, wata matsala ce ta tasa wanda kuma nake ganin Alhaji ba wanda nake ɓoyewa abu in ya taso min sama da kai, saboda na san ba za ka bari a yi min dariya ba. Wata baiwar Allah ce Alhaji ita zo ta yi min zamba cikin aminci, kuma har ɗaukar lauya suka so suke sai an cuce ni. Yanzu gobe muke so za a shiga kotu, nake so dan Allah Alhaji a waɗanda kuke mu'amala da su nake so ka taimake ni ka haɗa ni da lauya wanda nake so din yadda za a yi insha Allah a samu a ɗaure ta.
Idan na fahimci kana nufin zambata ka aka kenan?
Eh, kuma cikin aminci ma zamban Alhaji, ka san ba ciwo irin ai maka zambo cikin aminci. Eh.
To lillahi wa rasuli, ina mai tabbatar ma cewa babu yadda za a yi muna zaune a ƙasar nan ko a garin nan ya zama na cewa muna tare da mutanen arziki irin ku wanda muke kyakkyawan mu'amala da su, kuma a zalunce su ko a tauye musu haƙƙinsu mu naɗa hannu muna kallo. Barantana kuma ka yi ɗan tijara nawa.
Allah kiyaye ka.
Ina so in tabbatar ma cewa zan shiga cikin wannan shari'a dumu-dumu domin zan baka lauya na wanda kuma tun da ya gama makaranta yake aikin lauya bai taɓa yin rashin nasara ba, sai dai nasara yake samu. Don haka zan kira shi, za mu tattauna da shi, duk abin da ya kama zan ba shi nan baka ko kuma in tura ka ka je wurinsa.
Na gode Alhaji, Allah ya baka Asma'u. Ai Alhaji in gaya ma in dai ina raye duk rintsi duk juyi sai ka auri Asma'u. Insha Allah. Insha Allah Alhaji, insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
An gama wannan.
Godiya nake.
Kafin ka shiga shari'a gobe ka zo.
Godiya.
Za baka direba da kuɗi.
To.
Ka shiga don ka ga rabuwar mutane.
Allah ya kiyaye ka, godiya nake ranka da Allah ya saka da alheri.
Amma wannan takalmi ai da ka ajiye a wajen tijara, in ba kai ba ake shigo mun falo da wannan takalmi dan Allah. Dan tijara, dan tijara. To ni da nake neman anwaka, me ma ba zan yi ba? Dan ma yarinya tana min wulakanci, aikin banza, aikin wofi. Amma ai da sai mun kashe abin da ya wannan. Barista, abin da yasa na kira ka ne domin akwai wata shari'a da nake so ka shigar mu, kuma na yi imanin cewa kai jajirtacce ne, kuma duk shari'ar da kake shiga Allah da kana yin nasara. Wata mata ce ta yi zamba cikin aminci, kuma ni saboda jajircewa ka akan duk shari'ar da kake na kana yin nasara, kuma ni ban taɓa kiran ka na samu wani akasi ba akan shari'ata, shi yasa nake son wannan shari'ar a shiga a yi duk abin da za a yi a yi nasara akan wannan shari'a, barista.
Haka ne Alhaji. Ba yau muka saba mu'amala da kai ba, ba yau da fara wakiltar ka a gurin wasu shari'o'i da muka yi ba. Wannan kuma insha Allah ba zai zama matsala ba. Kawai abu ɗaya da nake so, kamar da ka sani, dole zan so in tattauna da su masu a wannan shari'a wanda zan wakilta domin na san yaya abin yake. In so na ji fact, in gazarin ɗin fact ɗin kes ɗin, mu san ya za mu ɓullo masa, yaya al'amuran suke, saboda ka san komai dole sai an san ina za a ɓullo lamari. Ko da kana da gaskiya, idan baka da ƙwararan hujjoji, shari'a saɓanin hankali ce. Sarka zan so in zauna da su na ji me ake ciki.
Wannan ba wani abu ne, yanzu nan zan musu waya in kira su domin su zo su haɗa bayanan, su tattara bayanan su gaya maka domin ka samu kai ma ka samu makaman da za ka yi amfani da shi. Insha Allah yanzu muna rabuwa da kai zan kira su, kuma zan ba su lambar wayarka da adireshin ofis ɗinka su je su same ka don ku tattauna yadda za a tunkara mu.
To ina ganin Alhaji da zafi zafi akan da ke ƙarfe. Wanda ka same su kai musu magana, su same ni gobe idan Allah ya kai mu da safa a ofis, mu yi magana, mu ga mun fara tara abin da ya kamata mu tara domin mu san ya za mu fuskanci shari'a.
A yanzu tafiya kamar insha Allah zan kira su sai mu gaya musu sai mu Na'am.
Yawwa, gobe insha Allah ƙarfe 9 za su same ni a ofis, sai mu zauna mu ga abin da za a yi insha Allah.
To shikenan barista, na gode.
Ba matsala Alhaji. Na gode.
Barista, da Allah duk yadda za a yi.
Ba kuma insha Allah.
Na san ka, na san aiki ga barista.
Ba kuma Alhaji, na gode yawa.
To godiya nake. Yawwa. Yawwa barista, thank you. Hello?
Na ji daɗi da Alhaji mai turo ka tun a yau. Dan mun yi magana da shi na bashi na ce turo ka gobe ƙarfe 9 ka samu a ofis. To ina shigowa gida sai ga sai ce ya ma same ka, za ka zo ka same ni. To alhamdulillah. Me sunanka? Na ce me sunanka?
Eh, ni sunana Musa Abdullahi.
Ke? To Malam Musa, ka san yadda yanayin aikin me yake. Ita shari'a sabanin hankali ce. Idan aka je shari'a komai gaskiyarka in baka da hujjoji masu ƙwari sai aka da kai. Ba na son ka rufe min komai. Ina son ka gaya min gaskiya. Menene kes ɗin nan yake ciki?
To,
Menene alaƙarka da wannan matar? Kuma menene gaskiyar lamarin da har ta kai ku za ku yi shari'a da ita? Kar ka ɓoye komai, ka gaya min in san yadda zan fuskanci shari'a in kare ka.
Barista, zan gaya ma gaskiyar yadda al'amarin nan yake, kuma babu abin da zan ɓoye ma saboda buƙatar mu yi nasara. To wannan da nake ƙara mahaifiyata ce.
Babarka?
Eh.
Babarka kuke kes da ita?
Eh.
Ki haƙuri kin haifi ɗan kuka.
Kuma ita ta haife ka a cikinta?
Eh, ina sa ran haka. Domin ni dai na taso na ga ita ta rene ni har na kawo yanzu. Eh. Kuma barista, ƙarar da ne tata akan akuya ne, yanzu haka ma tana police station. Akuya ta ta ɗauka ta siyar. Kuma wannan akuya da ciki, ina sa ran wannan akuya da ita zan yi arziki. Dan za ta iya haifan min 'ya'ya shida. Ina ka. To, bayan nan barista, ta ɗan ebe min tantabaru haka aure, ta kama biyu, ta kama uku, ban taɓa magana ba. Nake kau da kai.
Ta kama biyu, ta kama uku, ta kama huɗu, har da zabi haka ina ɗan yin kiwo. Dama na shirya ne irin in samu Fulani su riƙa kora min kajin da akuyar har su zama wani abu in yi arziki. Ta kama su ta ci ta siyar ba tare da na sani ba, ranka ya daɗe. To ka ji abin da yake faruwa. Shi kuma wanda ka gani ya haɗa ni da kai Ale babba. To ƙanwata ya nema, ba irin kuɗin da bai kashe mata ba. Don bayan rasuwar mahaifina ni ban taso na ga mahaifina ba. Shi ya dinka ɗawainiya har kuɗin makaranta yake biya mata, ni ɗin nan nake karɓar kuɗi a hannunsa in je in kai masa kuɗin makaranta. To yanzu haka sama ta kai yake jin wannan za a aurar da ita. To shi yasa nake so barista dan Allah a taimaka min duk yadda za a yi a tsare ta.
A yadda na fuskanci maganarka, kana magana ne akan kana neman haƙƙinka akan wannan mata da kace mahaifiyarka ce, saboda dukiyarka, ma'ana akuyarka da aka ɗauke kake neman haƙƙinka. Magana ta Allah, wannan kes ne mai ɗaura kai. Ban taɓa zaton zan ji an ce yau ga ɗana kes da mahaifiyarsa har a kotu akan irin wannan ba. Alhaji mun daɗe muna mu'amala da shi akan matsaloli da suka shafi shari'a. Ba zan iya ce masa ba zan karɓi wannan kes ba. To, gashi ka ce an ji har ta kai ga kotu. Ni da tun farko ma na sani ne da na san yadda aka ba aka sasanta a gida aka biya ka. Da dai a ce kana kes da mahaifiyarka, kai ni ko ni sai in biya ka kuɗin akuyarka. To amma ba yadda zan yi, an kai kes kotu. Ba zan ce
don Allah don Annabi ka taimake ni ka tsaya min tsayin daka akan a tsare ta. In kai mun haka ka ga mai mun komai, don Allah barista duk yadda za a yi a kulle ta. Allah ya sa a tsare ta.
Ɗan tijara.
Kuma ita ta haife ka?
Eh. In Allah yadda barista ba za ta gida ba a nan kusa dai.
To, Musa kace sunanka ko?
Eh.
Mai tijara. Ɗan tijara.
To shikenan, zan samu Alhaji da abin da ake ciki za mu tattauna da shi kafin a shiga kotu.
Na gode Allah bai. Allah ya saka, na gode barista. Duk yadda za a yi dai ka taimake mu, Allah ya sa a kulle ta. Sa a tsare.
Takawar ki lafiya ya toron giwa. Gaba salamun baya salamun. Allah ya kare ki ya kare bayan ki da gaban ki, ranki ya daɗe. Allah ya kare ki ranki ya daɗe, gaba salamun baya salamun. Allah taimaki gimbiya. An gaishe ku.
Santali.
Allah taimake ki. Allah ya kara miki lafiya.
Sarkin dogare?
Allah ya taimake ki. Allah ya kara miki lafiya.
Ina sarkin gida yake ne?
A ranki daɗe, sarkin gida sun tafi rabon gado ne kotu. Shine har yanzu bai dawo ba.
Ni da nace zan aike shi?
Mu ma ranki daɗe tunanin da muke kenan ko Allah ya sa lafiya.
Ba matsala. Idan ya zo ya shiga ya same ni.
An gama ranki daɗe.
Kada ya bari in sake fitowa.
An gama ranki daɗe.
Fito lafiya.
Fito lafiya.
Fito lafiya.
An gaishe ku.
Kai, kai, kuma kai gafara nan, ku matsa nan.
Hatara, hatara.
Suwaye nan, ku matsa.
Allah kare. Ya takalmin ƙarfe kowa kika taka ya taku.
Bayan sauraron hujjoji da dalilai da wannan kotu ta yi na ɓangare guda biyu, a sakamakon wa'annan dalilai da wa'annan hujjoji, a wannan kotu ta yi dubayya ta ɗage wannan ƙara, za ta sake sauraranta amma sai 25 ga watan gobe. Menene kes na gaba?
Ya mai girma mai shari'a, kes ɗinmu na gaba wanda ya kawo ƙarar mahaifiyarsa ta ɗau akuyarsa ta siyar
Ta yi bikin ƙanwarsa.
Wanda yake ƙara. Na lauyanka.
Ya mai shari'a, sunana barista Sa'idu Koki daga Kwallawa Chambers. Ni ne nake kare mai ƙara.
Wacce aka ƙara? Wane ne lauyan?
Ya mai girma mai shari'a, sunana barista Siraja Sa'id Dukawa, kuma ni ne lauyan da yake kare wacce ake ƙara daga ɗan Baballe Chamber.
Barista Sa'idu.
Na'am ya mai shari'a.
Me za ka gaya wa kotu dangane da ƙararka?
Ƙwarai kuwa. Mun zo wannan kotu ne mai adalci domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa a gurin wannan baiwar Allah da ta ɗauki akuyarsa ta siyar ba tare da yadda amincewa ko tambayarsa ba. Yana neman haƙƙinsa ne akan wannan abin da aka yi masa domin an ci zarafinsa, an keta masa haddi. Yana kiwon tattabaru, an kame auren tattabarun nan gaba ɗaya an siyar. Kajin da yake kiwo an siyar. Wannan akwai ita ta rage masa da yake da wani buri a rayuwa a kanta, yana son ya yi jari ne da ita idan ta hayayyafa. Kuma an ɗauki akuya an siyar ba tare da yardarsa ba. Shi yasa ake so wannan kotu ta yi nema masa haƙƙinsa domin an ci mutuncinsa, an keta masa irli, an siyar da akuyarsa ba tare da yadda da amincewarsa ba. Shi yasa yake neman wannan kotu mai adalci ta ya duba ta yi adalci a gurin wannan baiwar Allah, a nema masa kuɗin akuyarsa ko kuma a kawo masa akuyarsa. Wannan shine abin da muke da'awa a kai.
Ɗan tijara.
Barista Siraja.
Ya mai girma mai shari'a.
Kana da abin da zaka ce?
Ya mai shari'a, ina da abin da zan ce. Wato, ni wannan ƙara mamaki take bani ya mai girma mai shari'a. Saboda a wannan zamanin a ce lalacewa har ta kai ɗa zai kawo mahaifiyarsa ƙara akan wata abawa ita akuya. Ni ina ganin ya mai girma mai shari'a ba daidai ba ne ba. Wannan wace irin al'umma muke ciki? Wace irin tafiya ake a yanzu? Ya mai girma mai shari'a, sanin kowa ne a wannan waje irin yadda uwa take ɗaukan ɗawainiya da wahala ta renon ciki na kowane ne ma a cikinta. Tsawon watanni baiwar Allah ta ɗauka tana wahalar cikinsa, kuma bayan ta tsuguna ta haife shi bisa irin wahalar naƙuda da ta sha ba ta huta ba, sai da ta zauna ta yi renon shi. Na yi imanin bawan Allah nan duk ranar da bai ci bai sha ba, baiwar Allah nan ba ta ci ba ta sha. Na yi imanin duk ranar da bawan Allah nan bai bacci ba yana jariri, ba za ta yi bacci ba. Na kuma yi imanin ranar da duk bawan Allah nan yana jariri ya zama yana da rashin lafiya, ba shi da bakin da zai faɗe ce ga inda yake masa ciwo, duk duniya ya mai shari'a babu wacce hankalin ta yake tashi sama da uwa. Ya mai girma mai shari'a, duk idan muka kalli wannan abubuwa da uwa take fama da shi, ba ta da wani buri face yau kamar wannan baiwar Allah a ce wannan bawan Allah ya girma ya zama mutum, ya zama abin alfahari a cikin al'umma, ya zama wani abu wanda za ta yi alfahari da shi a cikin jama'a, a cikin wannan duniya. Ashe wannan bawan Allah baya tunanin yau idan baiwar Allah ta faɗi ta mutu zai iya binta da addu'a Allah ya kawo mata rama. Kamar shi a ce kawo ta ƙara akan akuya, ya mai girma mai shari'a, ni ina ganin wannan ba daidai ba ne ba, har a ce ya rufe idanunsa ya je ya samu wasu lauyoyi masu son zuciya irin.
Ina da mai ja ya mai shari'a, ya kamata.
Barista Sa'id.
Na.
Dakata. Barista Siraji, ci gaba.
Ya mai girma mai shari'a, a ba mun tsaya a wannan waje ba ne ba domin mu yi ta ja in jarar baki Don ɓata wasu zuciya. Ina ganin babban abokin aikina da kotun nan za ta yi mana alfarma da an ba shi dama ya hau wannan teburi naka ya mai shari'a, sai ya yanke hukuncin da yake so ya yanke kafin kuma mu je gaban Ubangiji shi kuma ya ga irin hukuncin da zai tara. Amma idan aka kalli wannan bawan Allah, aka kalli wannan yaron, da ganinsa zuciyarsa ta zama ta iri ranka ya daɗe akan wannan baiwar Allah. Kuma idan har ba a yi saurin ɗaukan mataki ba, wannan hasalallan yanda ya hasala ba ƙaramin aikinsa ba ne ya sa hannu ya shema baiwar Allah nan, ma'ana ya kashe ta.
Ina da jaya mai shari'a, ya kamata kotu ta ja kunnen Barista Siraj akan wannan kalaman da yake furtawa. Wannan magana da yake kamar kenan ya yanke hukunci. Ba shi ne alkali ba, ba shi ne kotu ba, ya iya harshensa, ya sarrafa kalamansa. Kuma wannan magana da kake magana kan cewa zai iya kashe ta, banda lokaci ba mu ma gama wannan shari'a ba, da zai mu nemi wannan haƙƙi a gurinka. Ya saka magana akuya fa muke, ba magana kisan kai ba. Ya mai shari'a, yana nema ya ɗora masa wani laifi daban. Za mu nemi shari'a ta yi ta ɗan mataki a kanka, domin kuwa ka kawo wani kes daban, ba kes ɗin da muke ji ba. Kes na akuya muke yi, mai saka kawo magana kisa? Wannan ya mai shari'a decided case ne. An taɓa yin sa a garin Finama a shekara ta 2003, inda ɗa ya shigar da ƙara akan uwarsa ta ci zarafinsa, ta keta hakkinsa, ta ɗauki abinsa, kuma kotu ta yanke hukunci against wannan matar saboda ɗan yana da gaskiya. Saboda haka wannan ba sabon abu ba ne, ɗan uwana, abokin aiki na. Wannan decided case ne, ba yau aka fara ba. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa. Yanzu ya mai shari'a, idan a wani gurin ne ba ɓarawo za a kira shi wanda ya ɗauka ba, saboda haka kaya aka ɗauka ba tare da an tambaya ba.
Ya mai girma mai shari'a, bisa ga doka da tsari da biyayya ga wannan kotu, ina neman afuwa, ina kuma neman alfarma da a yafe min bisa irin kalaman da na yi a kan wannan al'amari. Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in jawo hankalin wannan bawan Allah da ya kamata ya yi la'akari da kaɗan daga cikin abubuwan da na faɗa akan uwa, ya duba wannan al'amari tsakaninsa da mahaifiyarsa. A ƙarshe ya mai girma mai shari'a, ina neman alfarmar wannan kotu bisa ga irin tattaunawa da muka yi da irin kes ɗin da ya zo gabanta, ta kori wannan ƙara, domin cikin wannan ƙara babu komai sai tijara sai shirme.
Duba da nazari guda biyu da wannan kotu ta yi, ɓangaren wanda ya ƙara da ɓangaren wacce aka yi ƙara. Wannan kotu ta gano cewa wannan shari'a tana da buƙatar a ɗaga mata lokaci har sai 12 ga watan gobe.
Zan ke daɗe kayan itatuwan nan sun ƙare. Za a faɗa ɗan moli sai ya kawo su.
Allah ya taimaki Fulani, sarkin gida ya ji kira ya ansa.
Sai a faɗa ɗan moli sai a kawo su. Allah ƙara miki lafiya. Allah sa a gama lafiya.
Allah taimake ki. Sarkin gida.
Sannu da zuwa sarkin gida. An gaishe ka sarkin gida.
Sarauniya ‘yar sarki jikan sarki.
Na'am.
Na ji kira na ansa. Sukariya baki farin banza ba, maruciyar kan dutse baki fito ba sai da kika shirya. Sai ni ba kya tsufa, sai dai ki girgiza ki sake sabon gashi. Ranki daɗe.
Sarkin gida,
Allah ya taimaki gimbiya.
ina ka je ina ta neman ka baka nan.
Ranki daɗe, tuba nake. Aiken da kika yi min na kammala shi. To, ina kan hanyata ta dawowa, mai martaba ya kirawo ni. Ya umarce ni da in je kotuna in jiyo masa labarin shari'u da ake yi. Sai ku na zo da wani labari, ranki daɗe. Abin takaici, abin bakin ciki. Da za ki min izini da na labarta miki.
Sarkin gida, menene ya faru haka?
Allah ya taimaki gimbiya. Allah ya taimaki Fulani, Allah ya ja zamaninki. Wani yaro tantiri, fitsararre, baya ganin mutuncin kowa a garin nan. Ranki daɗe, inda ya takaita miki ya kai uwarsa ƙara. Akan ɗan akuya yake so alƙali ya ɗaura uwarsa, ko ta je ta gidan yari, ko ta biya shi akuyarsa ko kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sarkin gida? Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Allah ya ja zamanin ki da hankalinsa, kuma musulmi ne. Kurin shi dai mai sabo ne. Muna neman tsari da irin halinsa, kuma abin tausayi ranki daɗe uwar da take bayani a gaban alkali. Ta ce gashi nan kanwarsa ce ta isa aure, don kar mu ji kunya. An sha sa bikin nan ana ɗagawa, shine na ce a sai da akuyan nan mu samu mu rufa kanmu asiri. Ashe shi baya so. Ranki daɗe. Shi ne ya kai ta ƙara. Abin takaici.
Sarkin gida, dakata. Wannan labarin ya fi ƙarfin kunne na. Tun da uwata ta haife ni, ban taɓa jin labari makamancin haka ba. Amma abin da nake so da kai, zan je in samu mai martaba. Gaskiya a ji a bincika, saboda wannan baya cin hayyacinsa. In kuwa na cin hayyacinsa, gaskiya wannan abin a ce mishi Allah ya tsine mishi albarka ne.
Amin ranki daɗe, ni ma na ce amin.
Ranki daɗe, mu ma mun ce amin. Eh, uwa wasa ce?
Wannan bankaɗaɗɗe ne wannan yaron, duk inda yake ba shi da daraja. Uwa ai tafi ƙarfin wasa. Uwa.
Ranki daɗe, halinki ne dama shi isa na gaya miki, dan ni ba ni da daman magana. Ki a san yadda kika yi kika taimaka. Taimakawa tana da buƙatar taimako wannan mahaifiyar yaron nan. Ranki daɗe. Ranki daɗe.
Wannan labari ne babba. Dole ne wannan labari ya je gaban mai martaba.
Insha Allah.
Na barki lafiya. Allah ya ja zamanin ki.
An gaishe Ai ko uwar ko yau haka ba dan arziki ba ne balle uwa.
Allah ya ja zamanin ki. Allah ya barki da sarki. Allah ya barki da sarki.
Gara a gaya mai martaba.
A gaya masa ranki.
Ɗau mataki.
Eh. Aba, wannan
Yo kowane addini ma an ce a raina uwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billah.
Lafiya, wani abu ne yake damun ki?
Mai martaba, hankalina ne ya tashi tun da uwata ta haife ni. Ban taɓa jin labarin nan ko ganin wannan labarin ko a fim ko a fili ko a rubuce. Ban taɓa jin labarin nan ba.
Me yake damun ki?
Ɗazu ne na fito ina neman sarkin gida. Aka ce min sarkin gida baya nan. Dama ina neman zan aike shi. Na ce musu idan sarkin gida ya zo ina da buƙatar ganinsa. Da sarkin gida ya zo shine yake ban wani labarin da ya ɗaga hankali. Wai ai ya je kotu ne, akwai wani yaro wai ya kai mahaifiyarsa kotu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai akan akuya.
Amma sarautar tamu yaro zai kai mahaifiyarsa kotu?
Ƙwarai kuwa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Na ce da sarkin gida, ka tabbata wannan mutumin da ya aikata wannan abin musulmi ne kuwa? In ku har shi musulmi ne, ka tabbata yana da hankali? Saboda ni ban yarda da hankalinsa ba. In kuwa yana da hankali, to ba a taɓa yin tsinanne kamar shi ba, kuma Allah ya ƙara tsine masa.
To, ba za mu ce Allah ya tsine mai ba, sai dai mu ce Allah ya shirye shi.
Allah ya huci zuciyarka mai martaba.
Domin zamani babu irin abin da baya zuwa da shi. Amma zan bincika wannan maganar in ga abin da ya dace a yi a kai.
Mai martaba, a dage a yi bincike akan wannan magana. Saboda wannan magana ya gigita ni, ya yi bala'in ɗagan hankali.
Dole hankalin ki tashi a matsayin ki na uwa.
Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. Gyara an gaishe ka shamaki. An gaishe ka shamaki. Gyara kimtsi da kyau, kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka babban zagi. An gaishe ka babban zagi. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka sarkin dogare. An gaishe ka sarkin dogare. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka kilishi. An gaishe ka kilishi. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka galadima. An gaishe ka galadima. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka liman. An gaishe ka liman. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. An gaishe ka sarkin gida. Gyara kimtsi da kyau. Kimtsi da kyau alheri. Gyara kimtsi da kyau.
Gaishe ka Isa Palace. Gaishe ka Isa Palace. Gaishe ka Isa Palace.
Gyara kimtsi.
Sarkin gida, ya maganan nan take? Ranka ya daɗe maji daɗi. Allah ya taimaki mai martaba. Allah ya ja zamanin sarki.
Amin.
Allah ya ƙara sarki imani. Ni ga naune akan wannan magana ba jiyau ba, a gabana aka yi. A bisa umarni da mai martaba ya bani, ringa zuwa kotuna na shari'a, ringa juyo masa irin ƙararraki da ake yi, ko ana shari'a bisa adalci ko ba a yi. To shine na ɗauko wannan bayani. Ranka ya daɗe, wannan abin takaici, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tunda nake ban taɓa ganin wani abu wanda ya shigar da ni duhu irin wannan ba. Akwai tashin hankali a cikinsa. Wani yaro ɗan tijara mara ɗa'a, mara ladabi da biyayya, ya kai ƙaran mahaifiyarsa wacce ta haife shi gaban alƙali, ya gurfanar da ita tana kuka akan cewa wannan ƙara da ya yi ta siyan masa da akuyarsa. Da mai shari'a ya tambayi mahaifiyar ko me dalilin siyarwa da wannan ɗanaki akuya, sai ta ce ranka ya daɗe, bikin ƙanwarsa aka tashi, mu kuma kuɗi ya ƙare mana, don kar a zo a ji kunya. Shi isa ni kuma na ba da wannan akuya, ganin wannan yaro na isa da shi, ni na haife shi, da mu tafi muna neman rance mu tona kan mu asiri. Na ce a matsayin ma bashi in Allah ya hore min, tunda bai lamunce ba, bai ɗau ƙanwarsa a matsayin ƙanwa ba, ni zan biya. Shi ne ya ce bai yadda ba, ko akuya ko kuɗi, ko kuma zai ɗau matakin da ya ga dama a kaina. Na ce kai man lamani ɗan tijara, ya ce ba zai ba, mahaifiyarsa ce take faɗa wannan. Shi ne kawo ta gaba alƙali.
Sai haƙuri, sai haƙuri.
Muna umarni da a dawo da wannan shari'ar gabanmu.
Sarki ya yi umarni da a dawo da shari'a gabansa.
Allah ya taimake.
Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki.
To, Allah ya taimake ka, ka ji saƙon mai martaba.
To ai wannan yalla bai, ai wannan saƙo na mai martaba ba komai ba ne.
Na.
Ko da ma Allah ya sa mai martaba bai turo da wannan saƙon ba, insha Allah irin abin da kotun za ta zartar irin daidai da abin da i dace da yadda mai martaba yake so ne. In Allah yarda. Kuma a ce da mai martaba ina gaishe shi, ina gaishe shi, kuma ina Allah da wannan juma'ar zan zo ma in yi gaisuwa. Sannan kuma a gaya masa cewa in Allah ya yarda hukuncin da za a zarta a wannan kotun irin yadda yake so ne ko ƙara za a yi. Eh sosai, a gaishe mun da shi.
Martaba yana godiya, Allah ya saka da
Amin, amin, yalla bai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, masha Allah.
Ni zan koma.
To babu da Alhamdulillah.
a tashi lafiya.
Ya mai shari'a, a bisa hujjoji da muka gabatar wa kotu, muna fata kotu za ta yi duba da su Ta yi hukunci a bisa adalci, a ba wannan bawan Allah haƙƙinsa. Tabbas mun san ba abin da ya kai uwa. Uwa a gaba take da komai. To amma tunda bawan Allah ya nemi haƙƙinsa kuma yana da gaskiya, a duba a yi masa adalci, a ba shi haƙƙinsa. Na gode ya shara.
Barista Siraj, ko kana da abin da zaka ce akan abin da Barista Sa'id ya faɗa?
Ya mai girma mai shari'a, ba ni da wani abin cewa sai kuma irin adalcin da wannan kotu mai albarka ta yi.
Bisa dogon nazari da nisan hange da wannan kotu ta yi, tare da kawo hujjoji guda biyu da lauyoyi na fuskoki biyu suka bayar, kotu ta yi hange a cikin mahanga a cikin wannan shari'a. Kotu ta tabbatar da cewa haƙƙin uwa a kan ɗa tabbataccen haƙƙi ne a kowane irin jinsi, tabbataccen haƙƙi ne a kan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne a kan kowace irin al'ada. Ɗan mutum, uwarsa tana da haƙƙi a kansa fiye da yadda yake da haƙƙi a kanta. Ɗan mutum, uwarsa tana da haƙƙi a kansa fiye da yadda yake shi yake da haƙƙi a kanta. Kuma duk inda ɗa yake, ko ɗan menene, sai da ya karɓi tarbiyyar uwarsa, sai da ya karɓi kulawa irin ta uwarsa, sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko dabbobi zuwa akuyoyi da shanu sai sun ba 'ya'yansu sun ci suke zuwa kiwo. Saboda haka sannan kuma shi wannan mai ƙara yana da haƙƙi don kayansa ne, kuma kowace irin shari'a ta amince idan mutum ya yi magana akan kayansa a duba a bashi haƙƙinsa. Duba da wa'annan dalilai da wa'annan hujjoji, wannan kotu ta yi la'akari da wannan shari'a ta kori wannan ƙara daga gaban wannan kotu, ta zama koriya.
Barista, barista, No contest.
Na'am. Ba matsala, za mu ɗauka ƙara, ai muna da dama. Nan da kwana 20 za mu iya ɗaga ƙara.
Ka shiga
Ba don magana akuya ba ce, in dai da kuɗi, kar ka damu.
Ba ni da wani abu da ya rage min sai akuyan nan.
Za a karɓi ma da akuya. Kwantar da hankali. Ta amarya an kai ta?
Sam.
Ai ta yi amfani da wannan damar ba
In za ka yi amfani da sai ka
Wannan ba dan ni na haife ka ba, ta zan canja min kai aka yi. Wa ya sani ma ki da canja min kai aka yi.
Uwarka menene amfanin haka ba? Uwa fa na rantse da Allah ni uwa ka kuwa.
Sai kaji?
Ba komai, rayuwa ce.
A daina sa damuwa, amma komai zai zo ya wuce in Allah ya
Insha Allah haka ne, ai haƙuri.
Zaman ka lafiya ɗan marayan zaki. Zauna daidai masoyin Allah.
Gyara kimtsi da kyau.
Kimtsi gyara, kimtsi gyara,
Gyara kyau. Gyara kimtsi da kyau.
a yi kurum,
Ai kurum.
a yi kurum,
Zauna fada. Gyara kimtsi da kyau. Fada fada.
a yi kurum.
Ai kurum da kyau.
Gyara sun kuyi. Ɗauka. Gyara kimtsi da kyau.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya ƙara ma lafiya. Gyara kimtsi da kyau.
Gyara kimtsi da kyau.
Gyara alheri.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya huci zuciya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace.
Allah ya huci zuciyar sarki.
Shamaki.
Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya.
Amin.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Amin shamaki.
Allah ya sa mai martaba ya daɗe a mulki.
Amin shamaki.
Sarkin dogarai. Amsa kira sarkin dogarai. Amsa kira.
Amsa kira
Amsa kira sarkin dogarai. Ka tafi da shi gida a yi mar horo mai tsanani.
Amsa kira sarkin dogarai. Kai shi can. A tafi da shi can.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya huci zuciya. Allah ya huci zuciya. Allah ya ƙara maka lafiya.
A ce kai sai ka ce ba ɗan gida ba, ai ta tabgakka dukan safe daban, dukan rana daban, dukan yamma daban, sannan har wani duka ake maka shigen na rakiyar wata da daddare can silisinin dare, can wajen 12 gari ya yi shiru, kawai sai ka ji ana tafkan mutum tsu tsu kai ina baya da wannan, baya da wannan.
To kai ka san me na yi? Sarkin fada na ga yayi wa sarere, na ga ƴan kuɗaɗe sun fito a aljihunsa na samu na kwashe. Ashe wannan mugun sarkin bulalan yana kallo na. Shine sai sarkin fada ya ce aje a kulle na a ringa bani aiki ana ɗan yi mun bulala. Ashe shi sai wani lokacin ma ba sashi ake bai zo yana duka na.
Eh, ta kai dan hali kai. Dan hali. Allah ya sauƙi. Ai walan in dai har aka ce mutum yau a rayuwa yana dan hali, yayi asara. An yi asaran nan. Saura ta can.
To ai ga babban asararre ne irin ka. Kai da ka rasa me za ka yi tsabar tsinancewa da tambadewa a rayuwa, ka je ka kai ƙaran mahaifiyarka. Ai kai da babban asararre, watan ta tara ta ɗauki nauyin cikinka, ta zo ta haife ka, kashi, fitsari, ciyar da kai tarbiyya, burinta ta ga rayuwarka ta yi kyau, amma ka tashi ka je ka kai ƙararta, babban asararre kawai.
Ta sai ka ce bin haki ƙarya ne. A ce bin haki in an ma abu ba za ka bi hakinka ba, ƙarya ne, sai ka zauna. In an cuce ka sai ka zauna ka ƙi bin haki ha.
To ai addini ba irin wannan haƙin ya halitta ba. Wannan asara ka je ka aikata. In ma za ka bi ka je ka bi koyarwar addini, ka je ka gyara halinka. Ni dai ina baka shawara.
To za a maida ni ne? Za a maida ni ciki ne? In za a maida ni ciki, a maida ni mana a gani in ban fito a wani gidan ba. Ƙarshe an fito a gidan masu kuɗi. Ha? Saboda Allah fa. Ha? Saboda Allah fa.
Kai,
Na'am.
dama ka iya wannan harkar ta waƙa, ka tsaya ka wulaƙanta kanka, ka ɓata wa kanka lokaci, ka zama bawa da ka dinga wahala. A ni ban san ka iya wannan waƙar ba wallahi, wallahi ban sani. Dan da na san ka iya wannan waƙar wallahi ba zan bari a wulaƙanta ka ba.
Wallahi, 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 dan Allah, dan annabi, wallahi na daina. Dan Allah ka kai ni gaban sarki, a nema mun gafara. A nema mun gafara, wallahi na yi laushi ne tubus.
A'a, tsaya, gaban sarki kake so a kai ka?
Eh.
To in Allah ya so yadda ni zan shige ma, za mu je gaban sarki kuma Allah ya sarki sai ya ma afuwa.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan iyayenka.
Sai ya ma afuwa.
Na gode madalla.
Insha Allah zan kai ka gaban sarki.
Dan Allah ko za ka taimaka min in sha ruwa?
Eh to, bara an gani ba ka san mu na tulu muke sha saboda tsumi.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ne, Allah ya
Na gode.
Ke ce mahaifiyarsa?
Eh, ni ce mahaifiyarsa.
Wannan mahaifinsa ne?
A'a, wannan maƙocinmu ne. Tunda mahaifinsa ya rasu, Allah ya taimake. Shi ya ɗauki nauyin komai da komai na gidanmu, ba abin da baya mana.
Allahu akbar.
Shi ya san komai.
Allah gafarta malam. Me ka sani game da wannan yaron?
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta. Magana ta gaskiya, tabbas ni makwabcinsu ne. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ƙara wa sarki daraja. Da ni da mahaifin wannan yaron tare aka yi mana kugunu.
Allah.
Sai dai kash, Allah ya jarabci mahaifin wannan yaro da wani abu na muzanta ‘ya'yan waɗansu da yi masu mugun baki
Allah.
da cin zarafinsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ba sarki lafiya.
Amin.
Da abin da bai isa ba, da abin da ya isa sai ya kama tsine musu albarka.
Allah.
Allah ba sarki lafiya.
Amin.
Ba na mantawa wata rana.
Ai yadda nake gaya maka.
Ya dai kasuwar?
Alhamdulillah. Amma yadda nake gaya maka, in wata shiga ta kane a ƙasar nan, ka gani nan? Ai sai da kai idon ƙasa.
A'a, ai wannan ba sai ka faɗa ba. A'a, wai bai sani ba.
Duk inda mutum ya taka ina ganin shi.
Allah na tuba ma in banda ma juyin zamani, ye? Ina ne baka taka ba ƙasar tukururu ɗin nan, ƙasar baka fata.
Wata shekara
Na'am.
da kuma yawa ashana, to tsaya mana, tsaya daga nan mana. Kuma ka sana shara ka sa kanka ciki.
Wato da yanzu mai arne da gora ta daina fitowa da mai zakara ko?
Ai tare suka tafi da an gali saban nan.
Allah sarki, da galiyon.
Da galiyan.
Eh, da mai ba su kuɗi.
Eh, sai target ta shigo.
Allah sarki.
Ka gan shi?
Na'am.
Yaron nan? Ka gane shi?
A ba ɗan gidan ta sallah ba ne?
Albasa ba ta yi halin ruwa ba.
To, me faru?
Ka ganta ne ita ce ta sallah, amma wannan yaron da kake gani, lillahi da wannan farin duk abu ce ta koɗe shi.
Menene?
Wiwi. Ya yi da wannan? Kullum ka gan su inda duk ka gan shi a buge ki. Amma zai daddaure ya tage abin nan.
Haba.
Haba malam, me ake da haihuwar irin waɗannan? Ai yara sai dai kai dai ka gansu kawai.
Baba, ina yinin ku?
Na gajiya.
An yi lafiya a gida.
An gode. An fito? An fita? To.
Ba irin gidan zuman da bace?
Kai ka ga maka wannan mace. Har ya tafi tsada kafarta. Wannan fitar da ta yi aƙalla a kasara. Ina nan ko rantsuwa ne na kafara ba zan ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Don mutum 20 15 wannan kai wannan ai in ban da shiga shagon mutane da shiga kango ba abin da yaran da ɗauki.
To ina gani ai in kaka ta shiga cikin kango gidansu akwai awaki. Ba mamaki ciyawa take fi goma awakin gidan nan.
Tana ban tana da nuri kangon Ka bar ga maka duk maciyatan duk yaran da kake gani su wuce ne lalatattu ne.
Kaga.
Wannan zina a kai
Kaga ina so in rinka zuwa ƙofar shagon nan naka muna ɗan ebe ma junanmu kewa. To amma babbar matsalar ka ita ce kusan kullum idan mutum ya zauna nan gurin, magana ta gaskiya ba za a taɓa jin wani alheri ya fito daga bakinka ba. Kar ka manta da abin da idonka ya gani, da abin da kunnenka ya ji, da abin da harshen ka ya furta. Wallahi wallahi Allah sai ya mana tambaya akan wannan. Ye? A'a shikenan kusan kullum manzo sallallahu alaihi wasallam fa ya ce idan ba za ka faɗi alheri akan mutum ba to ka kama harshen ka kai gum, fale qul khairan aw liyasmut, ka faɗi alheri ko kai shiru.
Wai kai ina zuwa da Allah, duk magana ka faɗi gaskiya ne, ban ce da ƙarya ba ne.
Fa alaika haza.
To amma akan wani hurumi kake maganan nan?
Abin da nake so da kai dan Allah ni dai in kana so in ci gaba da zuwa wannan ƙofar shagon naka in zauna, magana gaskiya mu rinka ƙoƙarin muna yin kyakkyawan zato ga mutane. Kaga tashi na yau ba ruwa na kar ka sake, ba zan sake zuwa na kana mai irin wannan maganganun ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. A'a.
Salamu alaikum mama.
Na'am, kin dawo?
Na dawo mama.
Ya kika daɗe haka na ganki du'a gajiye.
Kin ga da na je sallah take yi kuma sai da na tsaya ta idar ta ɗauko a littattafan dashin. Ta ce ba za ku samu ɗauka ta farko ba, ta uku za ku samu, su za ta ba wannan ɗaukar.
To, ba matsala, wannan ba matsala bace. Allah ya miki albarka.
Amin amin mama.
Allah ya miki albarka, kin ji?
Amin mama.
Wuce ki je ki ɗauki abincin ki ci.
An tashi an haifa muna jaraba. Ba dole cikin gari mu shiga tashin hankali ba. Mai jaraba malam. Wataran mutane a ƙauye kun dawo cikin gari an tara mun sun dubu makiyata. Gagar makiyanka.
A wasan da zuwa.
Yawa wasan Ya dai?
Da zuwa baba. Eh. Ni ne na zo karɓar canji na.
Ha! Wani canji? Lokacin zan tafi ne da ka kwalba na gani guda uku.
A ce kai sai na daga sai kana daga masallaci sai zan zo an sa.
Nawa ka bani?
500 na baka.
La haula. Kai, kalle ni da kyau. Kalle ni, ba irin wanda kuke wa shegantakar nan ba ne. Ba irin wanda kuke wa lalatar nan ba ne. Ku cuce su.
Baba ka bani canjin ba.
Cutar ka zan yi? Ko ka kamar da ni barawo ne? Ni kamar ni ka dubi tsaban ido na cin mutunci. In faɗa ka faɗa ko? Ta kai yau lalacewa na zo in faɗa ka faɗa. In baka kuɗin Allah gwajen kuɗinka.
Shikenan baba. Tunda ba za ka bani ba komai, yanzu Allah shine shahidi na bawa Allah. Ba komai.
Kai
Ba dan kuma babba ba ne kai na ga maka magana da tafi duka ciwo. Ba matsala.
Ni za ka ga zancen banza? Kaga mutum banza? Ka Allah wadaranka.
Ah! Wai kai bai ga kullum kamar dage in ka zo ka zo masifa sallama fa nake fa kamar an ka tafa mun tsinuwa. A'a.
Kana ganin ana cin mutunci kana ganin magana?
Ni na san da haka to amma da Allah dan Annabi abin da nake so da kai da Allah ya kamata kai karatun ta nutsu.
To.
Idan kowa na tsoron gama gaskiya ni ba zan ji tsoron gama gaskiya ba.
To yawwa, ka fito fili ka gaya min.
Allah Allah dole in gama gaskiya.
Ka ce kai makiyina ne kawai.
Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
To.
In ka ga dama ka yi ta da abin da na gaya maka. In ka ga dama ka ki yadda. Amma yanzu tsaka a'a ina zuwa.
A ba ai in fasadin kenan shege nake. Haba kaka ɗauke ni jahili mana. Ka ce kafur a cikin larabci me kafur?
Ni fa bijirewa.
Haba da Allah kaka mai da ni wawa mana. Ka ce kafur me ma'anan kafur? Kafur da ka ce kafur me kenan? Kafiri.
To a cewa ne ka kafirce ko ka bijire. To amma abin da nake so da kai saurara.
Ai ta ni kafiri. Ah, ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafiri. Ka tsaya daga nan kawai ba wani magana. Na kuma gode.
To amma da Allah.
Allahu akbar.
Mama, na yi mugayen mafarkai wanda abin ya bani al'ajabi. Mafarki ne mummunan mafarki. An sa mun sarƙa a hannu da ƙafa, an zazzago harshe na, a neman azaba. Kuma na ji wa'azi akan duk mutumin da bai bi iyayensa ba, ba zai gama lafiya ba kuma duniya da lahira, ƙarshe ma ba zai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba.
Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya jinjina ya magana ya ce a bi shi. Abu ma'aiki manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uwa, abu uwa, abu uwa. Kin ga duk mutumin da ya ƙetare maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙetare maganar Annabi, to ba shi ba Allah, ba Allah, ba shi ba shi ba rahamar Allah. To shi yasa mama na zo ki mun aikin gafara, ki yafe mun. Ki yafe mun ko na samu sa'ida mama.
To yanzu misali, sai ni na yafe maka. Duk cin mutuncin nan da kai wa ‘yar uwarka kuma. Gaya min ya za a yi ita ka je ka roƙe ta ta yafe maka.
Ai mama ita ma insha Allah in dai har kika yafe mun, ai ta yafe mun ita ma. Kuma ai wal ya'fu wal yasfu ala tibuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Shikenan ƙwaryar nonon nan da ka kawo da man shanu. Ka ce min ka biya ni nono na. Duk ya wuce.
Mama kake rinka tuna abin da ya wuce, in kina tuna ba za ki yafe mun ba mama. Ni ɗanki ne, ki yafe mun. Ki yafe mun mama. In Allah yadda ba zan sake ba. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الذين يرمون المحسنات الغافلات المؤمنات لئنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. Mama baki shafa ba.
Ai na faɗa a zuciyata.
To me kike so a kawo miki?
Ba na son komai wallahi, na gode.
Komai na wanda kika sani ba sai kin tambayi kowa ba, ki amfani da shi.
A yanzu?
Wannan ma talatalan a yanke su.
Yanzu na ɗauka da kai kuma ka kira min 'yan sanda?
A'a, haba mama.
Malam lafiya?
Yawwa, alhamdulillah.
To kuma lafiya mu kan zo yana?
Ni ne na zo da kaina. Kuma mun zo mu ƙara tunatar da ke Ubangiji. Kin ga wannan gantalin da ke wallahi tallahi ba zai amfanar da ke komai ba, ƙarshe ma sai dai kai ki ga halaka. Yanzu ba kya tunanin ran da za a zo bincike akan aurenki? Shaidar da 'yan unguwa za su bayar akan ki? Eh, duk ba kwa tunanin wannan, ko kuma ba kya tunanin ke yarki ta shiga wannan halin da ke yi? Haba, ya kamata a ce aikin yi tunani ki ga wannan ɗabi'ar da ke da wannan rayuwa ba hali ne mai kyau ba, kin daina. Jiya fa ƙarfe 1 na dare na ɗauko buta na fito yin alula, na ga an sauke ki a sau, daga ina kike?
La. Ai dama jira kake yi? Da na dawo ɗin me za ka yi? Jiran me ka yi? Da har ƙarfe 1 kana jiran ka ga na zo na wuce.
Ba shi na zauna jira ba, alola na ce miki na fito yi, na tarar an kawo ki, daga ina kike a daren nan?
Alwalar dare ba, kware da gaske. Daga nan sai ka ɗora da gani na, na shiga gida. Na gani ai.
Gaskiya ne, annabi yayi gaskiya. To na zo in miki ta ne, rayuwar nan fa da ke kallo ba guda ɗaya bace wai ta nan duniya, guda biyu ce. Akwai madakata, Ubangiji subhanahu wata'ala yana can madakata yana jiran mu. Kuma duk wani abu da kika shuka a nan, to fa ki sani yana can yana jiran ki.
La ilaha illallah. Dama jira kai in dawo da 12 dare. Jama'a kwarto! Jama'a kwarto!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ne.
Yaya.
Na.
Sanni yaya.
Na gajiya.
Ina kwana?
Ina gajiya.
Ya umma.
Umma kowa lafiya kalau wallahi.
To ya shigo mana.
A'a, sauri nake wallahi.
Ba ka shiga ba yanzu?
Ba komai wallahi.
To yaya, daga ina?
To dama ba wani abu ba ne ya kawo ni, zuwa ne in nemi afuwa ko in nemi gafararki abin da na yi miki. Saboda na san duk abin da na aikata ban aikata alkhairi ba. Shi yasa na ce bari in zo in nemi gafararki saboda rayuwa.
To na gode yaya, ba komai.
Wa nake ji.
To ina nan.
To. Ranka ya daɗe.
To. Yau kuma ni ne ranka ya daɗe?
Wallahi yau kai ne ranka ya daɗe. Muna lafiya? Masha Allah.
Ya amarci.
Mutumin ya koma haka.
Haya ne abun mamaki.
Wallahi ne to dama abubuwa ne na san na aikata na rayuwa ban aikata alkhairi ba, kuma duk mutumin da bai aikata alkhairi ba dole ya girbi sharri. Shi yasa na ce bari in yi tattaki in zo in nemi afuwa ku, in nemi gafarar ku.
Kaka damu, dama buƙatar mu a kullum Allah ya shirya din, kuma tunda Allah ya shirye ka kuma me ya rage? Sai dai mu addu'a Allah ya saka dore a haka.
Amin.
Amin.
Amma batun wai abin da kai wannan ya wuce, dama ni ban riƙe ka da komai ba, na san rayuwa ce.
Allah mun gode maka.
Eh, yawwa.
Allah mun gode maka.
Abun mamaki kai, salamu alaikum.
Zan koma. Masha alhamdulillah, madalla. Ni zan koma.
Ya.
Na gode,
Mamaki.
To mun gode.
madalla. Allah ya kiyaye.
Ka gaida Umma. Amin.
Madalla.
Ka shiga ikon Allah. Ai addu'a bata bar komai ba.
Allah mun gode maka.
Saura dan uwan shi mai jere ba, shi ma Allah ya shirya. Kai, mu koma, Allah ya kiyaye.
Ja ƙofar.
Ina jin ka.
Allah ya ara muku lokaci kuma ba kawai yayi ne ara kawai da Allah ya yi ne kawai yayi ne kawai don ya jaraba.
Kaga da Allah malam saurara. Kaga na farko baran gaya maka ba shiga harkar ka nake yi ba. Kuma duk unguwan nan da ka gani ba shiga harkokin mutane nake yi ba. Abinda nake so da kai, idan ma wani kuduri ne a cikin zuciyarka na fi karfinka, ka je kai harkar gabanka. Ko da kake islamiyar ka, ka taba ganin na je islamiyar ka? Ba makarantar ka nake zuwa ba. Saboda haka abin da zan gaya ma, tun muna ke da juna, ka bar ƙofar gidan nan. Idan kuma wa'azi kake so kai, sai ka tafi kasuwa ka je ka dasa turmi ka je kai wa'azi.
Annabi yayi gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ihu jama'a fasiki inna kuna ina.
Sai kai sauri kai kuma ka gane?
Hello sir.